Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan ya isa jihar Benue domin kai ziyarar gani da ido kan irin abubuwan da ke faruwa a can jihar Benue ɗin. Biyo bayan tashin tashiya da aka samu, musamman da wajen dundum da zini tsakanin makiyaya da kuma manoma a can jihar, wanda ake ganin akwai buƙata tsake matsakaimi wajen ganin cewa jami'an tsaro na aikin su yadda ya kamata da kuma ba su kayan aiki don tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Wannan ita ce jiha ta biyu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai ziyara bayan jihar Taraba da ya riga ya kai. Shin waɗansu abubuwa ne zai saurara a wajen mutanen jihar Benue kan matsalar da su shafi maganar yawan zuba da jini da ake yi? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An yi mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu na faɗin cewa shi fa bai ce sojoji su karɓi mulki a Najeriya ba. Ya ce bayanan da ya yi an yi masa ƙage, a don haka a tabbatar da cewa an janye waɗancan kalamai domin ba haka ya faɗa ba. To kuma dai ya faɗa, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 50 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyar ga gwamnati da iyalai da ɗaukacin al'ummar jihar Adamawa akan mutuwar tsohon gwamnan jihar Alhaji Sale Michika. Haka kuma shugaba Muhammadu Buhari ya kwatanta marigayin a matsayin dattijo mai adalci wanda ya kai wa jihar su ci gaba, kuma mutum ne mai kishin al'ummarsa. Shugaba Muhammadu Buhari ya kuma yi amanna da cewa 'yan Najeriya za su kewar marigayin saboda irin gudunmuwar da ya ba da wajen ci gaban Najeriya, musamman shawarwarinsa na alheri da yadda ya riƙa gudanar da harkokin rayuwarsa a cikin sauƙi. Buhari dai ya aika tawagar gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha a madadinsa zuwa jihar Adamawa domin jajantawa iyalan marigayin. Majalisar Dattawa ta tabbatar da cewa kowane ɗan majalisa yana karɓar sama da naira miliyan 13.5 a matsayin kuɗin gudanarwar su duk wata. Bayanin hakan da ya biyo bayan furucin Sanata Shehu Sani, inda ya shaida manema labarai cewa kowannen su yana karɓar naira miliyan 13.5 a matsayin kuɗin gudanarwarsa a kowane wata. Sanatan ya ce baya ga waɗannan kuɗaɗe, kowane ɗan majalisa kuma yana karɓar naira 700,000 a matsayin albashinsa na wata, banda sauran alawus alawus da ake basu. Duk da cewa suna kallon furucin sanatan a matsayin tonon silili, Sanata Sahabi Ya'u ya ce Shehu Sani bai faɗi wani sabon abu game da albashi da sauran kuɗin da ake gudanar da aikin majalisar ba, domin dama bayanan suna cikin kasafin majalisar dokoki ta tarayya kuma kowa ya sani. Dan majalisar dattawa Sanata Ike Ekweremadu ya musanta maganganun da ake yadawa ana danganta su da kiran sojoji su juyin mulki. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sa Uche Anichukwu ya sanya wa hannu, ya ce Ekweremadu ya yi ƙarin haske ne a wajen taron majalisar ƙasashe renon Ingila karo na 74 wanda gwamnan Bayelsa Seriake Dickson ya ɗauki nauyin shiryawa a birnin Yenagoa na jihar Bayelsa. Ya ce bayanin da ya a zauren majalisa an yi masa mummunar fahimta ne ko kuma an sauya shi da gangan domin a ci zarafinsa kawai. Ya ce abin da ya sani kawai shine yayin da yake gabatar da jawabi a wajen taron, Ekweremadu ya ce demokuraɗiyya ta sakwarkwace. Ya ce irin yadda gwamnan jihar Kogi ya ɗauki nauyin 'yan bangar siyasa abu ne mai nuni da cewa demokuraɗiyya ba ta da tasiri a Najeriya. Ekweremadu ya ce yana girmama sojoji sosai, amma ba zai taɓa fatan su karɓi mulki ba. Yayin da ake ci gaba da shari'ar shugaban kamfanin sadarwa na Daar Communication PLC Raymond Dokpesi a babbar kotun tarayya da ke Abuja, wani jami'in banki kuma shaida mai suna Abubakar Madaki ya bayyana yadda Sambo Dasuki ya sa aka biya Dokpesi naira biliyan 2 da miliyan 100 ba tare da ya yi kwangilar ko sisin kwabo ba. Ya ce kuɗaɗen daga asusun hukumar tsaro ta ƙasa aka cire su aka ba Raymond Dokpesi. Madaki ya ce shi dai bai taɓa ganin kasafin hukumar tsaro ta ƙasa ba, ballantana a ce ya bi diddigin yadda aka kashe kuɗaɗensa. Ana dai tuhumar Dokpesi da kamfaninsa na Daar Communication masu gidan talabijin na AIT bisa laifuffuka shidda na karɓar naira biliyan 2 da miliyan 100 ba tare da ya yi aikin komai ba. Yanzu haka dai kotu ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 13 ga watan Afrilu na shekara ta 2018.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan ya isa jihar Benue a matsayin wata ziyara da zai kai domin gani da idansa da kuma ji da kunnuwansa kan irin abubuwan da ke faruwa a can jihar Benue ɗin, biyo bayan tashin tashina da aka samu tsakanin makiyaya da kuma manoma. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za a iya tunawa, makon da ya gabata ya kai irin wannan ziyara jihar Taraba domin ganewa idansa da kuma saurare kan irin abubuwan da suka faru, wanda ya ce kashe-kashen da aka yi a jihar Taraba ya fi na jihar Zamfara da kuma Benue. To a ranar Litinin ɗin nan ma ya isa jihar Benue, kuma zai tattauna da wanda ake ganin cewa suna da ruwa da tsaki kan sha'anin tsaron jihar, domin su faɗa masa kuma ya tattauna da su domin a yi aiki kan irin abubuwan da ake ganin cewa gan kai. Tun kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai wannan ziyarar jihar Benue, akwai rahotanni na sirri da an riga ya karɓa da kuma ya san irin halin da ake ciki baki ɗaya, wanda zai samu kaiwa ga an samu zaman lafiya tsakanin su mazauna jihar Benue ɗin baki ɗaya.
Yanzu haka ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kuma birnin tarayya Abuja bayan kammala wannan ziyara da kuma irin tattara bayanan da ya da mutanen da ya riga ya ji daga gare su, sannan kuma a sanya ranar da za a tafi wata jiha domin tunkarar irin wayannan kalubalen tsaron, musamman dai ana ganin cewa nan gaba jihar Zamfara ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai ziyara. To ko wannan ziyara tashi za ta yi tasiri a halin yanzu da kuma irin batun da zai kawo ƙarshen tsaro a Najeriya, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An ji mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu na faɗin cewa shi bai ce soji su karɓi mulki ba, ba kuma ya fatan cewa a samu juyin mulki a ƙasar nan. Ya ce kalaman da ya yi an juya su ne, amma ba haka yake nufin ba. Ya faɗi haka ne a makon da ta gabata, musamman dai kan abubuwan da suka shafi maganar ita zaman majalisar dattawan da kuma irin sha'anin tsaro a halin yanzu, wanda ya ce a shafa masa lafiya. Duk kalaman da ya ce an riga an sauya su, amma dai ga irin kalaman da ya faɗa kuma ga abin da yake nufi. To kuma dai me yake nufi, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya fito da abin fili baki ɗaya. Shi kuwa shugaban jam'iyyar nan ta NCP, wato Dr. Yunusa Tanko, shi ma ya ƙarin haske ne kan yawaitar jam'iyyu a Najeriya da irin tasirin da za su iya kawo a halin yanzu, da kuma irin mutanen da ake ganin cewa za su iya tsalle daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya. Mecece alfanun haka a demokradiyya? Wakilin Babangida Bangi Tsage ya zanta da shi.
Akwai abu uku ko biyu da yake sa mutane suke canja sheƙa. Na farko shine rashin jituwa tsakanin mutane da suke cikin jam'iyya, idan ana musu sakainan rikon sakainan kashi, babu adalci, da kuma idan babu gaskiya a cikin tafiyar. Kuma idan wani a cikin 'ya'yan jam'iyyar dama, idan burin su suka cewa bai cika ba, ba su samu abin da suke so ba, sai su dinga neman wani jam'iyyar da za su iya zuwa cimma burinsu. To na biyu kuma shine rashin aƙida da su mutanen da suke neman wani matsayi a cikin jam'iyya suke yi. Rashin aƙida shine wanda zaka ce ba ku da aƙida a cikin jam'iyyar da wannan zai tashi ya ce zai koma wani guri, saboda dama can aƙidar jam'iyyar dama bata mai ba. To kuma na uku shine ita ƙarin kundin zaɓe da ake kira Electoral Act ta ba wa mutane umarni don su tashi idan in suka ga cewa jam'iyya bata musu ba, su iya ce canza sheka da rana, da safe zama wani jam'iyyar, da yamma ma su zama wani jam'iyyar, kuma da dare ma su zama wani jam'iyyar. To wayannan abubuwan suna addaban jam'iyyoyi na Najeriya gaba ɗaya. Mu dai a namu kallon da muke irin wayannan mutane shine rashin aƙida inda na faɗa ɗin nan, domin in kana da aƙida kuma kana da kishin jam'iyyar ka, bayan da zaka ka tashi ka fita daga cikin ta ka ci zaka je wani guri. To amma kuma zaman da muke ciki yanzu nan, rashin jituwa kuma da rashin yadda kuma da kuma wanda suke neman su tashi su shiga wani jam'iyyar don su cimma burinsu yana faruwa. Kina jin wayannan abubuwan da suka faru kenan a yanzu da ke kowa ana neman bukatun sabon salo ne an shimfiɗa na zaɓe, shi za ga mutane suke canza sheka don su cimma burinsu.
Kana ganin cewa wayannan su ne iya dalilan da ya sa su wayannan suka canza sheka daga jam'iyyar su suka koma wata jam'iyya kenan?
Eh, to yana ciki, domin idan ka ga wasu sun canza sheka, to akwai wani burin da ake so a cimmawa. Wani kila ko ana neman matsayi na assembly ko kuma na sanata ko kuma na gwamna ko kuma shugaban kasa. To dimbin tsarin da mutane da yawa suna haɗa kansu bisa kan abin da suka yarda da shi tsakanin su. A misali, yanzu a zama cewa maybe yanzu mutane suna ganin cewa ba su jin daɗin yadda mulkin nan nake tafiya. Wani suna ganin cewa kamar akwai mulkin kama karya, kuma suna ganin kamar cewa ita waccan jam'iyyar da suka baro ba a musu adalci ba. A misali, kaga yanzu nan wasu ba su daɗi ba cewar a PDP inda aka yi zaɓen shugabannin su da suka fito mai da yawa ba su daɗin yadda aka ƙarasa da zaɓen ba. Saboda haka kuma rashin wannan yaddan suka ce ba su koma wanda za su fi cin daɗin yin abin da suke so su yi.
Yanzu a taku mahanga, a matsayin ku na manyan 'yan siyasa, menene makoman jam'iyyar PDP kenan?
Ai to ta rage kafin da kenan. Dama shi yasa muke faɗa cewar ya kamata a ce jam'iyyoyin da suke Najeriya ba guda ɗaya guda biyu ba ne kurin suke da ƙarfi. Dama can rayuwar jam'iyyoyi da ake kira kankana na ake ma musu mulkin kama karya, ana hana su inda za su suma su tasiri, har ma mutane su sha'awar shiga jam'iyyoyin. To yanzu abin da ya same su da can su ma PDP din da suke wa mutane yau ya same su. Saboda haka tsakanin su sun ke da juna, jam'iyyar ita kanta ta rage armashi, ta rage ƙarfi. Saboda haka wayan su yanzu sun riga sun raba jam'iyyar kenan gida biyu. Kuma duk wani jam'iyyar da ke mulki, idan bata wa mutane adalci ba, da wanda suke cikinta da wanda suke wajenta, irin wannan ire-iren abubuwan dole ne ya faru da su. Muna ma jiran na wani zai faru ma kwanan nan.
Wannan abin da ya faru a cikin jam'iyyar PDP ba za a iya cewa wai shine farau ba kenan ko?
A tabbas ba ita bace. In ka tuna ai kafin a yi zaɓen 2015, ita kanta PDP tana da mugun ƙarfin gaske, yalla na kuɗi ne ko kuma na mutane ko kuma na karɓan da suka yi, karɓan da samu a cikin yan jaridu. In an yi magana kai, kafin ma jam'iyyar PDP ta yi tusa, an riga an san da manufar tusan da yake saboda karfinta. To yau ga ta yanzu ta zama ƙaramin jam'iyya kenan a cikin wanda suke ƙarfin mulki.
Dr. Yunusa Tanko kenan, shugaban jam'iyyar NCP a Najeriya, ke tofa albarkacin bakinsa kan batun da suka shafi siyasar Najeriya da kuma irin jam'iyyun da suke tasowa a halin yanzu. A ranar Asabar da ta gabata ne gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya karɓi wanda ake ganin cewa sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP da wata jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC. Kan haka ne muka tuntuɓi wakilinmu na can jihar Yusuf Ibrahim Katsina domin ya mana ƙarin haske kan yadda abin ya faru a ranar Asabar.
To, a ranar 10 ga wannan wata da muke ciki na Maris ne aka gangami a cikin garin Kada ita jam'iyya mai mulki ta karɓi wasu jigajigai na jam'iyyar PDP. Kuma abin mamaki shine wanda masana harkar siyasa ke faɗi, ba a taɓa yin kusan irin wannan wato ƙaura daga jam'iyyar adawa zuwa jam'iyya mai mulki ba kamar wannan karan, saboda kusan in aka yi la'akari da mukaman waɗanda suka koma jam'iyyar ta APC, to hakan a iya cewa kusan ba a yi taɓa yi ba a jihar Katsina. Akwai tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Alhaji Umar Gwajo-Gwajo, wanda ya kwashe shekara 8 yana jagorancin wannan majalisa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Sannan akwai Musa Adamu Funtuwa, wanda ya yi kwamishina sau biyu a gwamnatin PDP, inda ya riƙe ma'aikatar wato kula da masarautu da ƙananan hukumomi da kuma ma'aikatar gona. Sannan akwai kuma tsohon ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP na ƙasa, wanda shine Sanata Ibrahim Ida, wanda kuma ya yi sanata a wannan jam'iyya ta PDP, kuma shi kanshi gashi ya ƙaura ya koma jam'iyyar APC. Sannan akwai shugaban jam'iyyar PDM, wato Dr. Armaya, shi ma ya bar jam'iyyar PDM da yake jagoranta ya dawo jam'iyyar APC mai mulki a jihar Katsina. Idan muka diba, akwai kuma tsohon ɗan takarar gwamna a lokacin ANPP, Injiniya Nura Khalil, inda ya tsalle koma jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata. To yanzu kuma sai kuma ya ƙaura ya dawo gida, shi ma ya dawo juna wato jam'iyyar ta APC. To yana tabbatar maka waɗannan da wasu da dama waɗanda jigajigai ne wanda lokaci ba zai bari mu da ambato su ba, da su da magoya bayan su gabaki ɗaya ɗungurungun sun koma jam'iyyar APC, inda suka ba da tabbacin goyon bayan 100% ga gwamnatin Aminu Bello Masari da kuma gwamnatin wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma wani abu da ya ɗan kawo cece kuce ko kuma ya saki magana a jihar Katsina shine, kasan shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato John Oyegun, shine ya karɓi waɗannan 'ya'yan jam'iyya ta PDP da suka koma APC, wanda take ya bayyana cewar matsayin shi na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa yana sanar da al'umma cewar daga wannan rana ta 10 ga wata yana tabbatar da cewar jam'iyyar PDP ta mutu mut kuma sun riƙe ta a jihar Katsina, saboda haka babu wata sauran adawa. To nan ne wato kace na ce dai su yan adawa suke faɗin irin albarkacin bakin su dangane da wannan kalamai, inda kuma masu kallo da masu sauraro kila sun duba a jaridu a irin yadda ita kanta uwar jam'iyya ta ƙasa ta mai da martani kan wannan kalamai da shi John Oyegun yayi game da rihe ko kuma kashewa da rihe jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Idan muka diba wani ɓangaren kuma, akwai wani ƙalubale wanda za a iya cewa su 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Katsina waɗanda aka kafa jam'iyyar APC da su, akwai cece kuce na bayan fage wanda na ji a lokacin da ana gabatar da wannan taro cewar waɗannan sabbin shugaban 'yan PDP da suka dawo jam'iyyar APC kamar ana kallon cewar za su ƙwace ragamar mulkin shugabancin wato jam'iyyar ta APC, wanda kuma hakan suke ganin kamar wata barazana ce gare su, kamar PDP ce za ta sauya zani, saboda ta ce za ta sauya tun daga waɗanda suke jigajigai cikinta, irin halaccin da gwamnatin Ibrahim Shema ta masu lokacin PDP, irin waɗannan mukamai da aka basu, gashi kuma sun dawo nan. Abu na biyu shine akwai wani ƙalubale kuma na rashin halartar 'yan majalisun dokoki na jihar Katsina, wanda kwana uku ka halarci wannan wuri, wanda kamar masana harkar siyasa na ganin cewar yin zuwan wannan 'yan majalisu yana nasaba da irin cece da ake cewar su waɗannan waɗanda suka dawo jam'iyyar APC, 'yan PDP, ana ganin cewar wato masu yawancin kujerun 'yan majalisun ne, tunda da damarsu akwai waɗanda an yi takara da su suka faɗi, sun nemi 'yan majalisun tarayya, wasu sun nemi sanatoci, ba su samu cin wannan zaɓe ba. To shine suka dawo yanzu. To shine masana ke kallon cewar a to tun da can ma ba su samu ba, yanzu sun dawo wannan jam'iyyar, to za su yi ƙoƙari sai za a yi tura waɗannan wanda suke sama domin su samu karɓar ragaman mulkin. Idan zan bada misali, akwai Alhaji Bilyarimi wanda ya nemi takarar majalisar tarayya bai samu ba.
Yusuf Ibrahim Katsina kenan, wakilinmu da ke can birnin Katsina, ke ƙarin haske kan karɓar da aka yi wa 'ya'yan jam'iyyar PDP wanda suka sauya shiga zuwa jam'iyyar APC, wanda gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya jagoranta. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Abdullatif Ibn Hamza, inda yake cewa to har yanzu dai akwai sauran aiki a gaban gwamnatin tarayya, ganin cewa hukumomin tsaronmu an fara siyasantar da su. Mu dai muna kira da a dawo mana da 'yan matan Dapchi da aka sace su kawai. Sako daga Abdullatif Ibn Hamza, Madara Junction, Unguwar Rogo, Jos, Najeriya. Na Anga Ahmad TJ cewa to talakawan Najeriya, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ga zaɓe na karatowa dai, kafin wani ya hango hanyar zuba jari ya baku na ƙullin omo da sabulu, in ya haye ku kuma ku je asalansa. Sako daga Ahmad na Habiba, Baban Habib, Gangaren Jos. Baban Gida Promise ɗan kama cewa ina so ku isar da na zuwa ga Super Governor Right Honorable Aminu Bello Masari. Wallahi mun yaba da salon jagorancin shi, saboda gashi ma'aikata ana biyan su haƙoƙinsu, masu haƙoƙi da ya rataya a wayansu ana biya. Wallahi mun gode, Katsina State sai Masari. Sako daga Baban Gida Promise ɗan kama. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shigowa yayin shi ma da bayyana nashi ra'ayin da ke cewa shugabanni ya kamata ku ji tsoron Allah. Ya kamata fa a ce 'yan matan Dapchin nan da aka yi awon gaba da su an gano su, iyayensu su kansu. Sako daga Shafale Magaji Danya Musa, jihar Nasarawa, na Hajiya Gimbiya Amina Mai Zinariya. Yusuf Bello Yusuf Ciro ma shigowa inda yake cewa fatan alheri, gaba dai gaba dai, dogo dan baba, dogo baban naira, Wazirin Adamawa, Sardaunan ganye, shugaban kasan gobe insha Allah. Sako daga Yusuf Ciroma. Muhammad Yahaya cewa so nake na yi amfani da wannan dama na yi fashin baki tsakanin irin jituwar da ke tsakanin gwamna MA, hasali ma akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin shi da Baba Buhari. Yanzu dai akwai bambanci wanda ake so a yi wa Bauchi. Sunana Muhammad Ibn Yahaya daga birnin Bauchin Yakubu. Sakon Hamza Ji Sarki inda yake cewa gwamna Malam Nasiru, mu dai mun yi zugum muna jira mu ga irin ingantattun malamai waɗanda za a ɗauka. Wasu kan sun kasa rubuta acceptance letter daga cikin ingantattun naka wanda ba a jin shawaran su. Sako daga Hamza Ji Sarki. Mai kallo da sauraro, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayan aiko da sako a faɗa sunan, cikakken adireshi, aiko da sakonnin za mu karanta, ba sakonnin su daga karanta mu ba, a kuma kauce barin zance.
Wasiƙun masu kallo tare da saurari ke da Baban Gida Bangis aka yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, ja mu je.
To Malam Tinau ya ce ta Allah ba nasu ba, yanzu dai gaskiya ta fito fili kuma al'amura sai wanzuwa. A to imana in ji Malam Tinau, kana ji wai dattijo ne kuma ɗan rajin al'umma, mai kishin al'umma, mai kula da mutanen nan daga jihar Dodannin nan, wakili a can ƙarƙashin duwatsunmu, ya yi wata magana, ya bayyana sirri, ya ce shi dai ya tabbatar da haka a ɓangaren su tun da suka shiga cikin gidan wannan gardama wajen gardandamin nan ake tura masu naira, nairori na gugan naira. Ya ce kai, bari gaya maku, duk wani da kuka sani kun turo mai mukami irin nashi, to fa yana taɓa naira, domin sun kai mazaunin miliyan 13 da kuma ɗigo har biyar a sama, in ji fa wannan dattijo. To fa zance ya to gado magana, saboda an tsokalo zancen can shine wasu suke ganin ashe da sakel in aka dafa kaza aka ba mai ita wajen ɗan kan nasa a kuma zaman wai shine nashi. To shine Malam Tunau ya ce bari ya tuna maku, ƙarya fure take ko 'ya'ya ba ta mana. Kuma duk wanda ya ce wai uwar shi ba za ta yi barci ba, kai yaro ka jira, kai ma ka bari baccin nan. Kuma ƙarya ne kuke mana, tun da dai gaskiya ta bayyana, dattijo ɗan asali ya yi magana, mun ji masu fashin baki sun zancen nan na ƙwarai waɗanda suke da ilimin si wannan fassara, kai har maciya gandan nan an samu wani zakakuri haziki fitacce masani ya zancen nan, ya ce kuɗin al'umma ana kashe su a banzan bazara ko shakka babu. Don haka ba a yarda ba a gyaro zancen nan. Kun ga ba a yi maganan su ƙananan ba ne, ko ya suke ciki masu gardandami ƙarƙashin duwatsun nan, ku nawa ake baku? Kun ki ku faɗi. To bare fa su o'o ka san dai su ɗan matsuro wayo Malam Kwage ana ɗiban kuɗin jama'a. Abinda Malam Tunau ya ce ya gano zancen nan.
Wai wajen tsaro ne, duk wata sai an samo sama da naira miliyan 300,000. Shin wai a ina ake aikin, kuma na wajen menene? To mun ji tanaji ne wai na zuwan zaɓe mai zuwa. To ƙarya kuke mana, lokaci ko ya zo ba a haka, domin talakawa sun san zancen kuma sun gano zancen Malam Tanau, suna nan sun ɗau addu'a. Su ma Allah sai ya saka masu. Ku tuna, lokaci kaɗai muke jira. Masu ganin wai sun cuce mu, to ƙarya fa kuke mana. Saura ɗan ƙiris 2019, duk wani azzalimi, munafiki wanda bai taimakon al'umma sai ya gane kuransa. Taliyan ƙarshe kuke taɓawa.
Wasikar Malam Trump kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku, jihohin ku, ƙasashen ku da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo waɗannan sakonnin naku ne a siyasance a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata, suna nan mun jibge muku a shafin YouTube. Da zaran kun rubuta Turbar Demokradiyya, waɗannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin da ke cewa sai Allah sake haɗa mu.